Wannan gadojin da ake su ne matsalar mutane. Jama'ar jihar Kano, ƙauye da birni, suna baƙin cikin zaɓen wannan gwamnatin saboda an ƙi taimakon mutanen ƙauye. Matsalar ruwa tana ƙauye, matsalar wuta tana ƙauye, matsalar hanya tana ƙauye, matsalar makarantu tana ƙauye. Ina so in ƙara gaya maka, mutanen jihar Kano suna Allah wadai da wannan zaɓen gwamnatin da ba su taimake su da komai ba, ba su taimaki mutanen Kano da komai ba. Iya cikin birni ake wa mutane gadoji, sai ka ce 'ya'yan bare.
Ai cewa Sanne sanne ba ta hana zuwa, har yanzu a shekara
Ba ma so. Ta hana zuwa, ta hana zuwa. Mutanen jihar Kano ba sa son gada. Mu ba ma son wannan gadar, ba ma ƙaunarta. Duk mutumin jihar Kano, na rantse da Allah, ba wannan ne matsalarsa ba. Ƙauye.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Babban abin da yake tafe da ni, kai ka san ni dai duk duniya, in ka san ni a layin Deputy Senate President nake, Barau Jibrin Maliya, sanatan da ya fi kowane sanata, ko kuma ce sanatan da yake karo da gwamnonin arewacin Najeriya ɓangaren aiki. Ina godiya ga Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya. Na ga irin ƙoƙarin su scholarship yanzu da karaba matasa maza da mata. Yanzu gaba ɗaya dalilin Barau Jibrin Maliya, Dutsen Ma University ana can, ina son gaya maka, ya tarkata 'ya'yan talakawa, ya kai wanda suka yi digiri za su je su yi masa, waɗanda za su fita ƙasashen waje sama da mutum dubu nawa. To kaga irin wannan mutumin ya kamata a yaba masa, kuma a fito a gaya masa cewa kana ƙoƙari, abin da kake ka ci gaba.
Yanzu saboda Allah, da jami'o'in da muke da su a nan jihar Kano ga suna ana ƙara inganta su, karatun ma gwamnan Kano ya ce kaso 50 za su biya, su biya ragowar, maimakon ya zuba ɗaliban a nan sai a kai su wata uwa duniya.
Ana gaya maka makarantun Kano babu idda bai zuba ɗalibai ba, tun daga kan BUK, tun daga kan Wudil, tun daga kan duk wata makaranta har NC. Yanzu ma ga NC din da aka tafka a garin Kabo. Wannan mutum ina son tabbatar maka da cewa irinsa ake so a siyasa, kuma irinsu Kano take buƙata, irinsu Barau Jibrin Maliya, Deputy Senate President, sanatan da ifi gwamnonin wasu gwamnonin arewa. To irinsa muke so. Shi yasa ka na gaya maka nace ni fa nagarta ce da ni, ni siyasa ta na hinan nake yi. Na Madina, ka sani na sani, mun daɗe muna buga da kai a wannan layi. Na gaya maka in ka ga na hanga na hango ɗan siyasa, to ƙwararre nake hangowa a siyasa. A Kano Barau nake, shi kaɗai nake wannan
Gidan Barau ɗin ma fa an ce sun kusa sama hayaƙi saboda ka fiye tsalle-tsalle, yau aje ka kai ne Yobe, kai ne Zamfara, kai ne Bauchi, kai ne ina ne, ka je ka tsaya gidan
To ai ni renan Deputy Senate President ne Barau Jibrin Maliya. Shi yasa nake gaya maka da kake magana wai na tafi ina, na tafi ina ne. Matawallen Lambar Kashim Ibrahim Imam irin halin su ɗaya da Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya. Ina so in gaya maka, na Madina, kai ka sani na sani, shi ne fa mutumin da ba gwamna ba, ba sanata ba, Matawallen Lambar Kashim Ibrahim Imam ya raba 200,000, ya raba miliyan 200, biliyan 3 ɓangaren ayyuka duk Borno. Na yi jama'u ni Jamilu Dan Kuda Kabo, jagoran siyasa ba daga ba, duk Borno a gayan dattijan da ya yi irin aikinsa.
Kai yanzu a Barnan wa ya gaya maka suna jin daɗin tsari da kuma wakilcin da ake musu, kana Kano kana kuma gidan Deputy Senate President?
Tsaya ka ji in gaya maka, saboda ƙwarewarsa sannan aka yi gobara a Monday Market sai da ya bada miliyan 100, gyaran santar mu ya bada kuɗi miliyan 100. Kai tsaka jin gaya maka irin ƙoƙarin da ike wajen tallafa mutane, Matawallen Lambar Kashim Ibrahim Imam, wallahi azimu yanzu in ka je Barna ka sake ka ce ba kai, sai an fashe maka kai saboda ƙaunarsa da ake. Ina so in gaya maka da ƙoƙarinsa fa da ƙarfinsa da shi da Ali Modu Sheriff, ina so in gaya maka 2015 suka kawo wannan gwamnatin, kuma suka ce ga abin da su, kuma gashi ina yi ma ina ƙoƙari. To abin da nake so da kai, Matawallen Lambar Kashim Ibrahim Imam shi ake magana yanzu, ina gaya maka a Borno. Shi isa muka fito muke gaya mutanen Borno irin ƙoƙarin da Matawallen Lambar Kashim Ibrahim Imam yake yi. Ku fito kwanku da kwarkwata ku ringa yaba abin da yake yi, dan shi ba mulki ne da shi ba. A tun lokacin da ya tafam ɗin da ya riƙe, yawanci irin ƙoƙarin da yau Borno iya ƙoƙarin duk mutanen Borno, tallafi ɓangaren abinci. Ka gaya min local government 27, kowane local government sai da aka yi masara tirela 2, shinkafa tirela 2, siga gida gida fa ake raba. Ina gaya maka siga aka zo aka raba, madara, aka duk abin da ka sani na kayan masarufi. Matawallen Lambar Kashim Ibrahim Imam, da izinin Allah irin ƙoƙarin da kake, mutanen Borno sun yarda. Kuma ina son ƙara gaya maka, ka sani ni bana bin layin siyasa ta bagiro, bana bin siyasa irin ta irin ta soki burutu.
Cewa ake Ba siyasar bigi ba giro kake bi ba, salon naka ne a iya kiransa da wannan suna. Bayan yau a ji kaya can, yau kaya can.
To yanzu
Zuwa kake ka jiyo abubuwan da ake na alkhairi ka yaba bayan ga gidanka ana gani ta fara bare muku, kun fara rarraba kawunan ku.
Wai kai tsaya. Wai kai yanzu na Madina bi kenan a rayuwarka, kai yanzu ba zan yi mutumin arziki ba da na tafi Jiga na ce Sanata Ibrahim Hassan Hadeja ba mutumin kirki bane?
Ka tsaya ka yabi shi wakilan jihar kamar ga Kano ta Tsakiya ana nan ana ta zuba ayyukan alkhairi da al'umma suke buƙata domin a jikan talakawa, baka gani ba sai ka tafi wata Borno.
A Kano ta Tsakiya Allah Ubangiji, matattu suna ta miƙo gaisuwa, amma mu da ranmu duk wani matacce ina miƙo gaisuwa a Kano ta Tsakiya. Matacce ina miƙo gaisuwa kuma tun da kake A tun da kake a duniya, kai a dangin kawa ka taba ji ya mutu an rasa kuɗin lakafani?
Ban gane ba.
Amma tun da kake a duniya, kai a duniya na Madina, ka ji tsoron Allah, tun da kake a duniya wane ne ka ji an ce a dangin ka ya mutu an rasa likafani ko tukunya?
Hanyoyin taimako da tallafi da neman lada da yardar Ubangiji ai suna da yawa.
Dan Allah, dan girman Allah na Madina, kana yi min irin kaga hanci da kundindina a harkar nan. Ina so in gaya maka, in mutum ya ƙoƙari, yunwa ce take damun mutane. Harkar karatu ake so a taimaki mutane. Baka taimaki mutane da harkar karatu ba, baka taimaki mutane da harkar abinci ba, baka taimaki mutane da harkar da take damun mutane jihar Kano ba. Harkar ruwa a municipal ta lalace, harkar abubuwa ta lalace, sai tukwane. Haba dan Allah.
Wai harkar makabartar da aka ce shekara 8 kuka kuna mulki a Kano, kuka wofantar da makabartu, kuka yi abin da kuka dama a nan ɓangaren.
To Wa?
Har wakilai kuka zuba a ɓangaren, amma aka ga yadda harkar binne mutane ta shiga wani yanayi. Kuma dan yanzu an zo an jibanci lamarin, an fara kai tukwane da likafani makabartu sadaka fi sabilillah, nan ma sai kushe.
Ka san Allah na Madina. Tsaya ka ji in gaya maka, empowerment din makabar, empowerment din likafani ɗin nan da tukunya, mu bai zo gurin mu ko ba masu. Mu muna gaya musu duk wanda ya mutu a dangin mu mun sai da za mu yi mu bashi kayan tukunya da wasu abubuwa. Kuma dama duk mutumin da ka gani a mutan jihar Kano ba yi ne bakin cin ruwa da buruta da wasu abubuwa ne matsalar mu da harkar abinci. Haba malam, ita rayuwa zaka ji in gaya maka, yi abin da mai rai zai yaba, ba abin da matacce zai yaba ba. Wannan magana da kuke faɗa, kuna faɗar maganganun da ku kawai ra'ayinku. Ni jihar Kano abin da yasa ni na hinal dan siyasa ne. Haka zalika ina son ƙara gaya maka, a Jiga Sanata Ibrahim Hassan Hadeja shi nake yi, kuma dattijo ne, deputy chief of staff wanda ya deputy gwamna, ya ƙara deputy gwamna. Wannan ina so in gaya maka in riƙe mukamai a Jiga ya taimaki yan Jigawa. Ina so in tabbatar maka Sanata Ibrahim Hassan Hadeja dattijo ne wanda duk yan Jigawa murna suke yi. Kuma
Wai al'umma na cewa, musamman da suke bibiyar ka da jin abubuwan da kake faɗa, wai ta ina kake gano nagartar waɗannan bayan Allah da kake zuwa ka faɗo su, wanda ba 'yan jihar ka ba kuma ba mazaɓar ka ba?
Abin da isa nake ganewa, ina gani kuma mutane suna biyo ni ta kuma suna ka yabi wani, ka taimaka dan kuda, ka yabi mutunci da daraja ta wani. Shi isa a kowane lokaci da na tafi Borno na je Matawallen Lambar Kashi Ibrahim Imam Dattijo, kana na tafi wajen Ibrahim Hassan Hadeja Dattijo, Sanata Ibrahim Hadeja, deputy chief of staff na yanzu, wannan i gyara bila, i taimaki gwamnati, i taimaki yan jiga, i ba mutane aiki. A can kuma da faranta wajen Matawallen Muradu Dodo, ministan tsaro, wannan i taimaki mutane. Ni ba za ka ji in gaya maka, ni fa shugaban siyasa ba da gama ba ne. Ni Jamilu Dan Kuda Kabo, sarkin yaƙin deputy sana president, kuma ni siyasa nake ba ta jahilci ba. Ina son ga duk mutumin da ya abu, ko a PRP kake ko a jam'iyyar kayan gwari kake, na rantse da Allah sai na faɗa. Ba na faɗa.
Amma haka kake zuwa ka yaba aikin gadojin jihar Kano da aka fara sabbi, wanda ana iya cewa ma za su fi wanda kuka yi a baya?
Wa a kasanta dai ana ina yaba kasanta dai. Wannan nan kanan wannan gadojin da ake su ne matsalar mutane. Jama'ar jihar Kano, ƙauye da birni, suna baƙin cikin zaɓen wannan gwamnatin saboda an ƙi taimakon mutanen ƙauye. Matsalar ruwa tana ƙauye, matsalar wuta tana ƙauye, matsalar hanya tana ƙauye, matsalar makarantu tana ƙauye. Ina so in ƙara gaya maka, mutanen jihar Kano suna Allah wadai da wannan zaɓen gwamnatin da ba su taimake su da komai ba, ba su taimaki mutanen Kano da komai ba. Iya cikin birni ake wa mutane gadoji, sai ka ce 'ya'yan bare.
Ai cewa Sanne sanne ba ta hana zuwa, har yanzu a shekara
Ba ma so. Ta hana zuwa, ta hana zuwa. Mutanen jihar Kano ba sa son gada. Mu ba ma son wannan gadar, ba ma ƙaunarta. Duk mutumin jihar Kano, na rantse da Allah, ba wannan ne matsalarsa ba. Ƙauyuka tun da ake, Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya yi harkar, ya ja wuta, ya ja ruwa, ya yi hanya a ƙauyuka. Kwankwasa ya zo a lokacin bai san yadda ake aiki a jihar Kano ba, he da ita ya dawo i gyara i primary da yawa a local government, i 5 km aka datse na datsewa. Shi wannan Ganduje shi ma ya zo ya iya cikin birni i aikinsa, iya cikin birni, bai ƙauyuka ba. Shi ma wannan ina son gaya muku ya zo ya ɗora buri ike akan magana gadoji kawai za a, saboda ana samun maƙudan kuɗaɗe a wannan harka. Sai da zargin da muke yi, harka ce ake yin ta ta cushi in cusa, ita ce matsala. Amma babu yadda za duk gwamnan da ya zo ɗaya da tsaya cikin birni. Wannan kalmar tana ɓata mana rai. Mu so muke Abba Kabiru Yusuf, a kyauta zaton da ake maka kai mai zuciya ne, a kyauta zaton da ake maka kai dattijo ne a siyasance, ya kamata ka koma lungu da ƙauyuka wanda suka zaɓe ka, suka tara maka ƙuri'u, ka je ka koma ka yi musu aiki. Shine gwamnati take so.
Za ta yaba maka. Amma zamanin Ganduje an gama aiki a cikin birni, ba a yi komai a ƙauyuka ba. Wannan lokacin ma abu a ci gaba. Ya kamata ku koyi da Malam Ibrahim Shekarau, ya kamata ku koyi da manya-manyan 'yan siyasa irin su Matawallen Muradu, ya kamata ku koyi irin su Matawallen Lambar Kashim Ibrahim Imam da tijan arziki, ya kamata ku koyi da irin Sanata Ibrahim Hassan Hadejia, wato Chief of Staff, dattijan arziki. To ina son gaya maka na Madina, idan za ka ringa me irin mu tambaya, ya kamata ka ringa yin magana da ta dace, ba abin da bai dace ba. Don wannan magana da nake son gaya maka, duk mutumin ƙauye wallahi haushin ku yake ji.
Abinda jama'ar ke cewa wannan tsari da wannan sabuwar gwamnati ta ɗauko ya fi na gwamnati da ta shuɗe, shine kake cewa abin da bai kamata a ce ɗin ba?
A gurin 'yan jarida A gurin 'yan jarida eh, amma duk mutumin ƙauye ina baƙin ciki da wannan aikin da ake zuwa ana laftawa.
Menene saƙonka daga
Saƙona na ƙarshe, ni fata na ya kamata duk ɗan siyasar da aka zaɓe na jihar Kano ko na arewacin Najeriya, ku ringa yin koyi na musamman ga 'yan siyasa ƙwararru, ku ringa yi wa mutanen ƙauye da suka zaɓe ku. Na rantse da Allah, duk mutumin ƙauye da karkara na mutanen ƙauyukan Kano wallahi ba su san ana gwamnati ba. Ku je ku ga yadda ake gwamnati alaji a wasu garuruwan, ku je ku ga yadda ake taimakon mutanen ƙauye, hanyar da shanu suke bi, da awakai suke bi, hanyar da dabbobi suke bi, wai ita ce hanyar da ina son tabbatar muku za a yi hanya kaga minti 30 a wani garin, wallahi azimin mota bata ba, amma an shimfiɗa titi, an ja ruwa, amma ba a Kano ba. Kano in dai kana so ka ga aiki, ka zo tsakiyar birni. Ina baƙin cikin wannan abin, ina baƙin ciki a rayuwata na zo in ga iya ƙauye, iya birni ake wa aiki, mutanen ƙauye ba san su ne ba. Shine sako na ƙarshe. Ya kamata mutanen jihar Kano ku natsu, in za ku zaɓi mutum ku zaɓi ba ɗan jari hujja ba. Harkar siyasa ta zama ta 'yan jari hujja.